Wannan shine Janar Sani Abacha, mai ƙarfin iko, arziki, isa da izza, mai ceton talakawa kuma ɗan kama karya. Dangane da wanda ka tambaya. Amma a watan Yunin 1998, wannan mutumin da ya mulki Najeriya tamkar a tafin hannunsa ya mutu kwatsam yana tare da wasu mata Indiya guda uku da kuma faranti guda na tufa daga ƙasar waje. Amma dai wasu sun ce bugun zuciya ne ya kashe shi, wasu kuma sun ce guba ce. Al-Mustapha, tsohon shugaban tsaronsa, ya ce harin ƙasashen waje ne. Amma wace ƙasa ce za ta iya aikata wannan katobara kuma ta kwana lafiya? Ya kuma yi wa waɗannan ƙasashe da suke son kashe shi? A ƙarshe dai mun zanta da likitansa domin samun amsar yadda ya mutu. Gubar ce ko kuma akasin haka? Wannan ba kawai labarin mutuwar wani shugaba ba ne. Wannan labari ne na game da yadda mulki ke aiki, yadda tsarin duniya ke shigewa gida, kuma yadda tufa na iya zama makami. Idan muna son sanin gaskiya yadda aka kashe Abacha da wanda ya kashe shi, ba za mu iya tsalle kai tsaye ba, sai mun koma baya mun yi waiwaye a rayuwarsa tun daga farko. Mun ga salon mulkinsa, mun ga irin maƙiyan da ya tara, domin a cikin wannan tarihin akwai makullin sirrin mutuwarsa. Daga Kano zuwa ɗaukaka. Baya yin harbin farko, amma koyaushe shi ke kammala wasan a matsayin mai nasara. Kafin mulkin, kafin ɗaukakar, kafin cece-kucen, kafin gwanancewar, Sani Abacha wani yaro ne daga Kano. Ba hayaniya da rikici, amma koyaushe cikin nazari yake. Yaron da baya cewa komai, sai dai kullum shi ke cin nasara. An haife shi a unguwar Sabon Gari da ke Kano a 1943. Mahaifinsa wani hamshakin attajiri ne ɗan asalin Maiduguri. Daga baya kuma suka koma Fage, yau bayan rikicin 1953 tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa kan rashin yadda 'yan arewa a karɓi 'yanci daga hannun Turawa saboda ba su shirya ba. Abacha ya halarci makarantar Gidan Makama da ke birnin Kano, daga bisani kuma ya ƙarasa karatunsa a Rumfa College Kano. Abacha ya zama Shah Rukh Khan ɗin zamaninsu, domin kuwa soyayyar shi da wata ɗalibar GGC Dala, wato Maryam Jidda, ta shahara a birnin Kano. Labarin soyayyar tasu ya so ya yi kama da na Laila da Majnun, domin kuwa Maryam mahaifinta ya aurar da ita ga ministan jihar Arewa, Sarkin Maska Alhaji Shehu. Dalilin aurar da ita kuwa shine saboda Abacha ya shiga aikin soja a shekarar 1962. Ya fara samun horo a makarantar horas da sojoji da ke Kaduna da abokinsa Ibrahim Babangida. Daga bisani ya kammala karɓar horon a Mons Cadet School da ke Aldershot, Ingila a matakin laftanar na biyu. Bayan shekaru 3 da hakan ya zama cikakken laftanar. 1966. Shekarar jini ya kwarara a Arewa, kuma Sani Abacha ya fara tafiyar da ta kai shi zuwa kujera mafi girma. Ranar 'yan Arewa sun shiga matuƙar kaɗuwa da jimami. Kafitanin yankin dai ya kasance cikin baƙin ciki, domin kuwa wasu matasan sojoji ne, yawancinsu Inyamurai, suka kitsa juyin mulki na farko a ƙasar da ya yi sanadiyyar salwantar da rayukan manyan shugabannin Arewa. Sir Ahmadu Bello, shugaban jihar Arewa, Sir Abubakar Tafawa Balewa, babban minista kuma shugaban gwamnati, Brigadier Zakariya Maimalari da ma wasu manyan sojoji daga Arewa. Juyin mulkin dai bai nasara ba a hukumance, amma dai a zukatan 'yan Arewa tamkar ya yi nasarar ne, domin kuwa an kashe musu jagororinsu masu kishinsu da kuma kawo musu ci gaba. Tuntuɓe dajin gushi ma, Inyamuri ne ya ɗare bisa kujerar shugabancin ƙasar, wato babban hafsan sojin Najeriya a lokacin, Janar Johnson Aguiyi Ironsi. Juyin mulki bai nasara ba gaba ɗaya, amma jini ya malala a ƙasa. Wannan ai su ne suka yi nasara kawai. Ku duba irin ta'asar da suka tafka mana. Shekara nawa za mu yi ba mu samu shugabanni irin waɗanda aka salwantar mana da rayuwarsu ba, in ji Lawan Garba, wani dattijo a lokacin. Kisan gillar dai da ta faru ta bar zukatan manyan Arewa da tambayar, shin wannan mutanen me suke nufi? 'Yan watanni da yin hakan, salon mulkin Aguiyi Ironsi ya ba wa manyan Arewa amsar wannan tambaya, ya kuma tilasta musu ɗaukan mataki. Matakin da ya haddasa juyin mulkin da ba a taɓa ganin irinsa ba har yau a Afirka. Menene dalilin manyan Arewa na kitsa wannan mummunan juyin mulki? Wace ta'asa suka ga Ironsi na shirin tafkawa yankin nasu har suka ɗauki wannan mummunan mataki? Ta yaya aka tsara wannan juyin mulki har ya kai ga nasara? Wane salo da tsari 'yan Arewa suka bi wajen tabbatar da ramuwar gayya da kuma tsamo yankin daga halin da ake ƙoƙarin afka shi? Domin samun amsar wannan tambaya da ma yadda Najeriya ta kusa rabewa biyu sanadiyar wannan juyin mulkin, to ku tabbatar kun danna subscribe. Wasu yaran na mafarkin zama malam, wasu 'yan siyasa, amma Abacha shi yana mafarkin zama shugaba ne da ƙarfin tuwo ko da lalama.
Wannan ba labarin yaron da ya gamdakatar da mulki ba ne, wannan labarin yaro ne da ya zaɓi mulki. Sannu a hankali, juyin mulki bayan juyin mulki, har sai babu wanda ya tsaye da shi. Wannan shine dabararsa, bai nemi mulki da hanzari ba, sai da ya tsaya, ya kalla, ya jira, ya lissafa, ya fahimci a siyasar Najeriya, jira makami ne. Gwani a juyin mulki. A mafi yawan ƙasashe, shiga juyin mulki sau ɗaya ya isa ka zama abin tunawa, sau biyu ka zama gwani. Amma Sani Abacha ya taka rawa a duk wani juyin mulki da ya nasara a Najeriya. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, duk juyin mulkin da ya nasara akwai sa hannunsa. Bari mu ga yadda ya haka. Yulin 1966. Juyin mulki na farko kuma mafi muni, matasan sojoji sun kifar da gwamnati. Juyin mulki ne na ramuwar gayya. A wannan shekarar da Inyamurai suka kitsa wannan juyin mulki, Abacha ya zama cikakken laftanar. Duk da Inyamuran ba su yi nasara ba, kamar yadda muka baku labari, ɗan uwansa ne ya ɗare bisa kujerar shugabancin ƙasar. Kasantuwarsa babban hafsan sojin ƙasar kuma ba su hannunsa a juyin mulkin yasa aka ba shi kujerar. Da ganin kamun ludayinsa, manyan arewa a rundunar sojin Najeriya suka lura cewa wannan kawai dukkan warja ce. Kawai so yake don kuma da yankin na arewa. 'Yan uwansa da suka kashe manyan arewa, banda tsare su da aka yi, bai wani yunƙuri na yanke musu hukunci ba bisa ɗanyen aikin da suka tafka. Bugu da ƙari ma har albashinsu ake biyan su. Gwamnatin Ironsi ta buge da aiwatar da wasu manufofi da 'yan arewa ke ganin za su ba da dama Inyamurai su danne su. Farar hular arewa sun fito fili sun nuna wa manyan sojojin arewa kan lallai su ɗau mataki akan halin da ake ciki. Ana cikin wannan hayaniya, akwai wani matashi da shekaru 23 kawai cikin rundunar sojin Najeriya, Sani Abacha. A lokacin da sauran manyan sojin arewa suka yi ƙoƙarin kwantar da hankali, shi ya riga ya fahimci inda mafita take. Wannan shine darasin farko da zai kai shi ga nasara a nan gaba. Shi da wasu matasa sun fara kitse yadda juyin mulki na ramuwar gayya zai kasance. Manya irin su Murtala Muhammad sun yaba da tsarin nasu, inda suka jawo su cikin su suka ci gaba da kitsa juyin mulki. Wannan juyin mulki na ramuwar gayya dai ya yi nasara. An kashe Inyamuran sojoji da dama kuma ya tabbatar da rinjayen 'yan arewa a rundunar sojin Najeriya. Ga Abacha kuwa, wannan shine karatun farko game da yadda Najeriya ke aiki akan firgici da tsoro. Yulin 1975. Wasu ƙananan sojoji ne suka kitsa wannan juyin mulkin tare da wasu birgediyoyi da ke goyon bayansu. Duk da bai taka rawa ba a juyin mulki, Yakubu Gowon shi ya nasarar zama shugaban ƙasa a ƙarshe. Shekara ɗaya kuma bayan hakan, ake wani juyin mulkin kuma da bai nasara ba, inda wasu sojoji suka kashe Murtala. Tun da dai sojojin suka lashe zumar mulki, juyin mulkin ya zama ruwan dare a Najeriya. Yayin da suke jan 'yan Najeriya akan igiyar zaton za su koma kan tsarin demokuraɗiyya. Amma a 1979 'yan Najeriya suka fita kaɗa zaɓen da zai ba su damar koma tsarin demokuraɗiyya. Jim kaɗan bayan hakan,
I, Shehu Usman Aliyu Shagari, do solemnly swear, do solemnly swear.
Alhaji Aliyu Shehu Shagari ya samu nasara a zaɓen da gagarumin rinjaye akan sauran 'yan takarar. Hakan dai ya kawo ƙarshen mulkin soji da tsawon shekaru a Najeriya. Shehu Shagari ya kawo ci gaba na ku zo mu gani, ciki har da samar da yanayi na aikin yi da har ta kai ga wasu 'yan ƙasashen na kwararowa Najeriya domin samun ayyukan yi. Hakan da wasu dalilai ya sa aka kori wasu 'yan ƙasashen, musamman 'yan Ghana, tsarin da aka fi sani da Ghana Must Go. Amma dai
I, Brigadier General Sani Abacha. Hello, fellow countrymen.
Kafin mu ji saƙon da zai bayyana, mun bar Abacha a matsayin laftanar da ajin farko a rundunar sojin Najeriya a 1969, amma yaushe ya kawo har matakin Birgediya Janar, aji na ƙololuwa a rundunar? Sani Abacha dai ya fara ne tun daga ajin farko a rundunar har ya kai ga aji na ƙololuwa a rundunar sojin cikin shekaru 24 kawai. Wace gudunmawa ya bayar da har ya kawo shi wannan matakin?
Ojukwu declares the independence of the Republic of Biafra.
A 1967 yaƙin basasa ya barke a Najeriya. An tura rundunar Abacha zuwa Fatakwal a tsakiyar yankin na Inyamurai. Sani Abacha ya yi amfani da ƙwarewarsa da kuma horon da ya samu a wannan yaƙi. A yayin yaƙin basasar ne Abacha ya ta samun ƙarin girma a ya kai ga matakin manjo. Bayan yaƙin a 1981 ne kuma shugaban farar hula Shehu Shagari ya ɗaga likafarsa zuwa matakin Birgediya Janar.
I referred to what had become obvious to every concerned Nigerian.
Wannan shine da ya karo na farko da 'yan Najeriya suka san da zaman Abacha. A wannan jawabin, bayan gabatar da kansa, Sani Abacha ya ayyana tumɓuke gwamnatin Shehu Shagari, yana bayyana ta da gwamnatin da rashawa ta yi makatutu, kuma taron yuyu da suka gaza wani kataɓus, suka kuma tsunduma 'yan Najeriya cikin wani matsanancin hali. A taƙaice dai Abacha ya sanar da kifar da gwamnatin farar hula ta Shagari, dakatar da kundin tsarin mulkin 1979, Sannan da haramta dukkan jam'iyyun siyasa. Ya kuma rufe jawabin da cewa, ya ku yan uwa 'yan Najeriya, wannan juyin mulkin ya yi nasara ba tare da zub da jini ba, amma duk wanda ya yi yunƙurin tayar da rikici to tabbas zai ɗanɗana kuɗarsa.
Gentlemen.
Muhammadu Buhari ne da ya maye gurbin Shagari a matsayin shugaban ƙasa, kasancewarsa babba a rundunar sojin ta Najeriya, kuma ya ba da gudunmawa wajen nasarar juyin mulki ta hanyar yin gum da bakinsa kan batun juyin mulki, kuma har Shagari ya tambaye shi akan yiwuwar hakan, amma ya ce sam bai san da maganar ba. Kawar Sabiyar ta ɗore, amma 1985 dangantakar ta yi tsami tsakanin Muhammadu Buhari da Abacha. Abacha ya yi ma Buharin juyin mulki, inda kuma ya ɗora Janar Ibrahim Babangida akan mulki. Abacha dai shi kaka gida a mulkin na Babangida, kuma ya dinga kare gwamnatin daga dukkan masu sukarta. 1990 a wani yunƙuri na juyin mulki, wasu sojoji bisa jagorancin Manjo Gideon Orkar suka mamaye barikin sojoji da ke Legas, ciki har da fadar mulki kuma mazaunar shugaban ƙasa, wato barikin Dodan. Shugaban ƙasa Babangida ya tsallake rijiya da baya yayin wannan juyin mulki, inda ya tsere ta ƙofar baya. Wasu juyin mulkin kuma sun nufi Abacha domin su ga bayansa, amma shi ma ya tsira. Ba da daɗewa ba aka yi holan kusan mutum 400 da ake zargi da sa hannu a juyin mulkin, inda aka samu mutum 40 da laifin cin amanar ƙasa, kuma nan take aka yanke musu hukuncin kisa. Da haka ne Babangida ya naɗa Abacha a matsayin babban hafsan sojin ƙasa kuma wakili a majalisar sojin Najeriya, sannan kuma ya ƙara da ɗaga likafarsa zuwa Laftanar Janar, kai a ƙarshe ma dai aka ɗaga likafar tasa zuwa ministan tsaro kuma cikakken janar. Da haka ne dai Janar Abacha ya zama mutum na farko da ya kai matakin janar a sojin Najeriya ba tare da tsallake ko da mataki guda ɗaya ba. Babangida da kansa yake ma Abacha kirari da gwani a juyin mulki. Gwani a juyin mulki. A wani yunƙuri na cika alkawarin da ya ɗauka na komawa tsarin demokuraɗiyya, gwamnatin soja ta Babangida ta shirya zaɓe a Yulin 1993. Kafin bayyana sakamakon zaɓen ne kuma gwamnatin ta soke zaɓen. Wannan ya ja ɓarkewar zanga-zangar tashin hankali a yankin kudu maso yamma, domin suna ganin nasu ne ya ci zaɓen amma aka hana shi. Abubuwa da iri-iri sun ɓallo, ƙasashe na kiraye-kirayen da lalle sai an bayyana sakamakon zaɓen. Abiola, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasar, na ikirarin shi ne halattaccen shugaba har ma da neman goyon bayan ƙasashe. Lamuran gudanarwa dai sun rikice a ƙasa. Saboda haka ne Babangida ya yi murabus, sannan kuma aka ƙaddamar da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Chief Ernest Shonekan, wani ɗan kasuwa. Kafin samun muƙamin, Shonekan ya kasance shugaban katafaren kamfanin nan na UAC, wanda shine kamfani mafi girma da 'yan Afirka ke gudanar da shi a yankin kudu da Sahara. Ƙwarewarsa a gudanar da wannan kamfani ake gani zai iya gudanar da Najeriya, amma masu wannan tunani sun yi wa Najeriya hangen dala, domin kuma lamuran da shi ma Shonekan sun sha kansa, lamuran ƙasar ma ƙara taɓarɓarewa suka yi. Kai a ƙarshe ma wata kotu ta ayyana cewa dokar ma da ta kafa gwamnatin bata da cikakken sa hannu, don haka gwamnatin ta zama ba bisa doka ba. Gwamnatin wucin gadon ta fuskanci matsalar tattalin arziki, bashi ya mata katutu, hauhawar farashi kuwa ba a magana. Darajar kuɗin ƙasa ta raunana matuƙa. Bankin Duniya ya jefa ƙasa cikin ƙasashe mafi talauci a duniya a wancan lokaci. Shonekan ya ɗauki shawarar asusun bada lamuni na IMF da Bankin Duniya na cire tallafin mai, matakin da ya fusata al'umma don ya jawo hauhawar farashin da kusan kaso 700. 'Yan ƙasa fa sun shiga wani matsanancin hali da ba su taɓa ganin irinsa ba. Yadda za a gane mawuyacin halin da ake ciki shine ta wannan misalin. Idan kana sayan biredin da za ka yi karin kumallo da shi akan naira 500, to fa ya koma naira 4,000 a abin da bai wuce kwana 80 ba kawai. Shi ma dai Shonekan ƙasar ta gagari riƙewa a hannunsa. Don haka ne a ranar 17 ga watan Nuwamba 1993 Abacha ya kifar da gwamnatin wucin gadin a wani juyin mulki a fadar shugaban ƙasar. Mai ceton talakawa. Dukkan waɗancan matsaloli da suka gagari Shonekan, Abacha ya magance su cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙasa ta dawo saiti kuma kowa ya shiga taitayinsa. Farashin kayayyaki ya sauko, sannan aka samu zaman lafiya mai ɗorewa. A farko-farkon gwamnatin, ƙasashen waje sun yaba da kamun ludayin gwamnatin ta Abacha, inda suka yi ta yi masa tayin bashi mai sauƙin kuɗin ruwa, amma ya ce sam ba zai karɓa ba. To amma ta yaya Abacha ya samar da wannan ci gaba? Me yasa ake masa kallon kwaɗayayye kuma nagartaccen shugaba? Abacha ya rushe majalisa, ya rushe hukumomin jihohi da na ƙananan hukumomi, ya maye gurbin gwamnonin farar hula da manyan sojoji ko 'yan sanda, ya haramta dukkan ayyukan siyasa. A cikin jawabin ya kuma ƙara da cewa nan gaba kaɗan za mu tsara yadda za a yi zaɓe domin mai da mulki ga farar hula. Cikin shekara guda ya dinga tabbatar da dokoki bayan dokoki har ta kai ga ya fi kowa ƙarfin ikon zartarwa a ƙasa, kai hatta kotuna, har ma ya samar wa kansa da dokar da ta ba shi damar garkame kowa ba tare da shari'a ba har na tsawon watanni 3. Amma fa hakan ya tabbatarwa da gwamnatin nasara.
Ta hanyar nuna ba sani ba sabo, gwamnatin ta cimma abin da take gani shine daidai. Duk wanda ya yi yunƙurin taka ta, gwamnatin ɓalla shi take yi. Hakan ce ta faru akan Moshood Abiola, ɗan takarar nan da muka baku labari a baya. Yana mai bayyana kanshi a matsayin shugaban Najeriya. Abiola ya goyi bayan juyin mulkin na Abacha tun farko, kuma ya tallafa a wajen tabbatuwar Abacha akan mulkin ƙasar. A zatonsa Abacha zai bashi kujerar da yake ikirari tasa ce ta shugaban ƙasa. Ga yadda abin ya faru. Wata rana a watan Yunin 1994, a can wani ɗan ƙaramin yanki na Yarabawa mai suna Epedet, a wani ƙwarya-ƙwaryar biki, Abiola ya rantsar da kansa a matsayin halastaccen shugaban Najeriya. Nan take ko aka yi carab da Abiola aka kuma garkame shi. Zazzafar zanga-zanga ce ta biyo bayan hakan tare da yaje-yajen aiki da ƙungiyoyin ƙwadago na ɓangaren mai, ilimi har ma da bankuna. Abacha ya mayar da martani ta hanyar tsige shugabannin ƙwadagon da kuma kulle gidajen jaridu har ma da korar ministocin da Abiola ya ba da sunansu aka naɗa su. Shekaru 7 da garkame Abiola ya ci gagarin kuna kwana ɗaya kenan bayan mutuwar Abacha, jim kaɗan bayan kurɓar wani shayi a yayin ganawa da jakadun Amurka. Anya kuwa shi ma ba gubar aka zuba masa ba? Akwai alaƙa tsakanin mutuwar Abacha da Abiola? Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu. A kuma wani yunƙuri na samar da ci gaba, Abacha ya kafa asusun ranar man fetur na PTF kuma ya ɗora tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan shugabancin hukumar. Daga nan kuma fa aka shiga aiki da samar da ayyuka na gani na faɗa a fannuka da dama a ƙasar kamar tafiye-tafiye, ilimi da uwa uba lafiya. A cikin 1995, gwamnati ta bayyana wani yunƙurin juyin mulki da aka ce an shirya. An kama tsofaffin manyan hafsoshin soji ciki har da Olusegun Obasanjo da Shehu Musa Yar'adua. An gurfanar da su a gaban kotun soji wadda ba ta yi wata wata ba ta yanke musu hukuncin kisa. 'Yan watanni bayan haka, Abacha ya sassauta musu hukuncin zuwa ɗauri bayan fuskantar matsin lamba daga ƙasashen waje. Salon mulkin Abacha ya kama da hankaka, wata ran ka ga fari, in ka rashin sa'a kuma ka ga baki. Ko kuma sai an yi hakan za a iya mulkan Najeriya? A ƙoƙarin inganta tsaro ya samar da dakaru na musamman irin dakarun nan na 'yan kama karya irin su Kim na Koriya ta Arewa. Wannan dakaru 3,000 a can Koriya ma suka samu horo. Wannan dakaru dai suna da cikakken ƙarfi da kwarjini. Babban jami'in tsaronsa Hamza Al-Mustapha shi ke tafiyar da wannan tsarin kuma dakarun duk suna a tafin hannunsa. Amma abin mamaki a nan shine duk da ya riƙe ƙasa da hannun ƙarfe ya kuma lissafa tattalin arziki, lamura sun koma cikin tsari. Daga 1993 zuwa tsakiyar 1997, ajiyar ƙasashen waje na Najeriya ya tashi daga dala miliyan 494 zuwa dala biliyan 9.6. Bashi na waje ya ragu daga dala biliyan 36 zuwa dala biliyan 27. Sannan kuma farashin kayayyaki ya ci da ƙasa, inda ya sauko daga kaso 54 zuwa kaso 8.5. Haka zalika Muhammadu Buhari ta hanyar hukumarsa ta PTF sun zuba wa talakawa aiki da gina tituna, asibitoci da makarantu. Amma da 'yan adawa ba su rasa motsi ba, domin kuwa cewa suka yi wannan hanya ce kawai ta zurarewar kuɗaɗen gwamnati. Sannan kuma ya ƙirƙiro sabbin jihohi shida: Ebonyi, Bayelsa, Nasarawa, Zamfara, Gombe, Ekiti, kuma ya gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi amma dai ƙarƙashin kulawar gwamnonin sojoji. A 1998, yayin da duniya ke ɓata sunan Abacha, wasu talakawa sun shirya tattaki domin goyon bayansa. Tattakin na mutane miliyan 2 wata ƙungiya ce ta 'yan kishin ƙasa ta shirya domin nuna goyon bayansu ga Abacha. Ga duniya, Abacha ɗan kama karya ne, amma ga waɗannan talakawa shi ne gwarzon da ya kawo daidaito da kwanciyar hankali. To, me muke da shi a nan? Wani mutum da ya murƙushe 'yancin magana, ya kore masu suka, har ya kashe masu adawa, amma kuma shi ne ya daidaita tattalin arzikin da ya shiga masassara a baya. Ya gina hanyoyi, ya rage bashi da hauhawar farashi, sannan ya samu goyon bayan talakawa. Abacha bai mulki Najeriya da tsoro ko firgici ba, ya mulke ta ne da ayyuka da kuma ceton talakawa. Ɓarawon dukiyar al'umma? Daga 1993 zuwa 1998, Janar Abacha ya sarrafa Najeriya tamkar a tafin hannunsa tare da tituna, asibitoci da gyaran tattalin arziki. Amma akwai wata jita-jita a ƙasa. An ƙiyasta cewa ya saci kimanin dala biliyan 3 zuwa dala biliyan 5. Idan ta tabbata, wannan ita ce sata mafi girma a tarihin Afirka ta zamaninmu. To ta yaya wannan gagarumar sata? Ta yaya aka ba shi goyon baya? Idan zarge-zargen sace dukiyar ƙasa ya tabbata akan Abacha, to tabbas abin da ya kamata ya fi bawa kariya su ne rijiyoyin man ƙasar da hada-hadar man gaba ɗaya, domin su ne suka fi kawo wa Najeriya kuɗaɗen shiga. Abacha da muƙarrabansa sun kafa fannin man Najeriya ƙahon zuƙa. Da taimakon wani ƙwara, Gilbert Rames Chagoury, Abacha ya ƙirƙiri wata dabara wadda ta haɗa da fitar da mai da dangoginsa a zuzutaccen farashi da aka ƙara sosai, da kuma tilastawa kamfanonin ƙasashen waje Su biya ƙarin kuɗi kafin su fara aiki a Najeriya. Wasu ƙarin hanyoyin kuma sun haɗa da ƙirƙiro buƙatun kuɗin tsaro na bogi. Babban Bankin Najeriya na aika kuɗi da takardun cek na matafiya ga mai ba da shawara akan tsaro na ƙasa, Ismaila Gwarzo. Gwarzo zai kai su sau da yawa a cikin jakunkuna, an ce har sukan kai dala biliyan 1.4 zuwa gidan Abacha, inda ɗansa Muhammad kan shirya yadda za a wanke su a ƙasashen waje. Badagalar da ta ƙara da tsuga kuɗi akan asalin darajar kwangiloli, karkatar da yarjejeniyar mai, har ma da tsari na buga kuɗi. A rana ɗaya kawai, tawagar ta Abacha na iya cire kimanin dala miliyan 37.6 daga CBN. Ba nan labarin ya ƙare ba. Bayan rasuwar Abacha, ƙasashe da yawa sun fara mayar da waɗannan kuɗaɗe. Switzerland, Jersey, Amurka, jimilla dai sai da aka dawo da kuɗin da ya kai kimanin dala biliyan 3.6. Jadawalin dawo da kuɗaɗen. Wani babban abin lura a nan shine duk da biliyoyin dalolin da aka dawo da su, yawancin kuɗin bai isa ga talakawa. Ja ya ɗauko, ja ya ɗauka, an sace biliyoyi, an dawo da su, amma wasu sun sace. A 2020, Serap ta ba wa gwamnati kwana 7 domin ta fayyace yadda aka kashe maƙudan daloli da aka dawo da su da suka kai dala biliyan 5. Kun tuna wannan? Shi ne dai wanda ya taimaka wa Abacha wajen karkatar da waɗancan maƙudan kuɗaɗe da ya sata. Gashi kuma yau ya samu kwangilar dala miliyan 700 daga Tinubu. Bayan rasuwar Abacha, an damƙe Chagoury, inda ya biya tarar sama da dala miliyan 1, sannan kuma ya dawo da Najeriya dala miliyan 66 domin kaucewa magarƙama. Kuma ya ci gaba da dawo da wasu kuɗaɗen da adadinsu ya kai dala miliyan 300, duk dai don kar a garkame shi. Anya kuwa kwangilolin da yake karɓa da gwamnatin Tinubu babu wata a ƙasa? Da farko dai Chagoury shahararren ɗan wankar kuɗi ne. Ɗan Tinubu Shayina a kwamitin gudanarwar Hitech, ɗaya daga cikin rukunin kamfanonin Chagoury. Ta yaya wanda ake zargi da wanke kuɗin tsohon shugaba zai zama mai karɓar kwangila da gwamnatin demokuraɗiyya? Za mu yi cikakken bincike akan alaƙa da take tsakanin Tinubu da Chagoury. Kai dai ka tabbatar ka danna subscribe don kar wannan bidiyon ya wuce ka. Idan hagu ta ƙi, sai a koma dama. Yayin da ƙasashen yamma suka juya Najeriya baya, Abacha bai roƙe su ba don ƙawancen nasu ya ci gaba, sai ma watsa musu ƙasa a ido da ya yi. Amma dai matakin da ya ɗauka shi ya fi ba su mamaki. A tunaninsu shugabannin Afirka ba su da zarrar da su iya ɗaukan wannan matakin. Abacha ya waiwaya dama ya ga ƙawaye iri-iri wanda a shirye suke su yi ƙawance da Najeriya, ƙawance mai amfani da juna kuma mai ɗorewa. Wani laifi Najeriya ta yi ƙasashen yamma suka juya mata baya? Su wane waɗannan ƙawayen da Abacha ya hango? Kuma ya alaƙar ta kasance? Ta yaya suka kauce wa takunkuman da ƙasashen yamma suka ɗora musu bayan yin fatali da su?
Will deliver us from trouble.
Saro-Wiwa will deliver us.
And the movement.
Ken Saro-Wiwa wani malami ne ko marubuci ɗan rajin kare muhalli, musamman a yankinsa na Ogoni. Shi ne shugaban wata ƙungiya, ƙungiyar kare rayukan mutanen Ogoni wato MOSOP. Ƙungiyar ta tashi tsaye don kare haƙƙin 'yan Ogoni musamman daga kamfanonuwan mai masu gurɓata muhalli. Sun shirya zanga-zangar lumana, sun toshe famfunan rijiyoyin mai, amma wasu shugabannin gargajiya na Ogoni sun fito fili sun yi adawa da hanyoyin fito na fito da wannan ƙungiya ke amfani da su. A yayin wata ganawa tsakanin sarakunan gargajiya guda huɗu, wasu fusatattun matasa masu goyon bayan Saro-Wiwa suka yi wa wannan ganawar yankan hanzari tare da raba waɗannan sarakunan da duniya. Kisan ya kasance na rashin imani kuma ya jawo firgici da tsoro a cikin al'umma. Gwamnati ta bazama domin samo masu hannu a wannan ɗanyen aiki domin girbe abin da suka shuka. An kama mutane dai da dama a sanadiyar haka. Amma dai a ƙarshe Saro-Wiwa da muƙarrabansa aka zarga da laifin haddasa tarzoma, tarzoma da ta yi sanadiyar kisan waɗancan sarakuna. Wata kotu da aka kafa ta musamman ta samu Saro-Wiwa da wasu takwas da laifin, kuma nan take aka tabbatar da hukuncin kisa a kansu, aka kuma gaggauta lamura domin zartar musu da hukunci.
Guilty as charged.
An tanadi dandali na rataya, an ɗauko hauni daga Sokoto, an kuma haƙa kabarurruka. Kiraye-kirayen neman sassauci da roƙon jin kai daga ko'ina sun yawaita. 'Yan diflomasiyya ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira. Commonwealth, Majalisar Ɗinkin Duniya, Amnesty da gwamnatoci da dama sun yi tir da hukuncin, amma tir da hakan bai hana gwamnatin zartar da hukuncin ba. Ya Ubangiji, karɓi raina, amma ka tabbatar gwagwarmaya ba ta tsaya a nan ba, sai ta kai ga nasara. Amma ka tabbatar gwagwarmaya ba ta tsaya a nan ba, sai ta kai ga nasara. Kalaman ƙarshe kenan da Saro-Wiwa ya furta ranar da 'yan Ogoni takwas da jagoransu suka baƙunci Barzau, aka rataye su a Fatakwal. Cikin gaggawa duniya ta mayar da martani. Ƙungiyar Commonwealth ta dakatar da Najeriya, kuma manyan ƙasashen yamma suka ɗora takunkumai, haramcin sayan makamai, hana biza da barazanar ƙauracewa sayan mai. Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun yanke tallafin soja kuma suka yi barazanar fitar da Najeriya daga muhimman tarukan ƙasa da ƙasa. Amma Abacha ya ƙi yin ƙasa a gwiwa saboda matsin lamba. Maimakon haka ya ƙaddamar da sabon tsari a hulɗar diflomasiyyar Najeriya, inda ya gina sabon ƙawance da abokan ciniki da kasuwanci a wajen da'irar yammacin duniya. Abacha Hannu buɗe yake karɓar sauran shugabannin duniya da ƙasashen yamma suka ma tofin alatsi ne. Mafi shahara ya faru ne a watan Mayun 1997, lokacin da Kanal Muammar Gaddafi na Libya ya sauka a Kano, daga nan ya wuce Abuja domin ziyarar ƙasa. A wani biki mai ƙayatarwa da aka yi Abuja, Abacha ya ba Gaddafi lambar yabo mafi girma ta Najeriya, GCFR, lamarin da bai yi wa Washington daɗi ba. A wannan ziyara, Najeriya ta kuma girmama shugaban ƙasar Nijar mai makwabtaka, Kanal Ba'are Mai Nasara. Gaddafi da Mai Nasara duk sun samu lambar GCFR a wannan ziyara. Wannan ya nuna wani nau'in ƙawance na masu kishin Afirka, mai ra'ayin Afirka ɗaya. Najeriya ta Abacha ba kawai da lambobin karramawa ta tsaya ba, ta zurfafa dangantakar a aikace. A 1996, Abacha ya halarci taron ƙasashe renon Faransa a Burkina Faso, inda ya ayyana Faransanci a matsayin harshen hukuma na biyu a Najeriya, abin da ya nuna karkata zuwa ƙasashen Faransanci na Afirka. A gefe guda kuma, Abacha ya bayyana a fili cewa Najeriya ta koma ga sabbin abokai don yamma ba za ta haɗa kai ba. A Mayun 1997, ministan bayanai Walter Ofonagoro ya ce Najeriya tana komawa wajen China da sauran ƙasashe domin samun goyon baya, inda ya zargi ƙasashen yamma da cewa cin zarafin launin fata ne suke nuna wa Najeriya. Ai kuwa Abacha ya tabbatar da wannan maganar. Daga 1995 zuwa 1997, jakadun Najeriya da China sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da dama. Filayen mai da masana'antu sun samu tallafin fasaha, kuma China ta fara gyara layukan dogo na Najeriya. A wata ziyara, shugaban rundunar tsaro Abdulsalami Abubakar ya je China da Koriya ta Arewa domin tattauna haɗin kan soja da sayan makamai. Abacha ya shimfiɗa ƙoƙarinsa har zuwa ƙasashen musulmai da masu tasowa. A watan Yunin 1997, Najeriya ta shiga ƙungiyar ƙasashen musulmi da ke tasowa, wanda ya haɗa da Turkiyya, Iran, Malaysia da Pakistan. Wannan yunƙuri ne na ƙarfafa tattalin arziki ba tare da dogaro da yamma ba. A wurin taron, Firaministan Turkiyya ya yaba da rawar da Najeriya ke takawa, kuma jakadan Iran a Abuja ya buƙaci Najeriya kada ta lamunce da matsin lamba da barazanar mulkin mallakar yamma. Waɗannan sabbin ƙawance sun haifar da kyakkyawan sakamako. Zuwa tsakiyar 1997, bankunan China sun fara yin tayin kuɗaɗen ayyuka a Najeriya. Masu horar da soja daga Koriya ta Arewa sun iso, kuma 'yan kasuwa daga Gabas ta Tsakiya sun shirya tsaf don zuba jari a kasuwannin Najeriya. Haɗin gwiwar China ya taimaka wa Najeriya wajen ci gaba da haɓaka sashen mai duk da barazanar yamma. Masu lura da al'amura a lokacin sun ce duk wani takunkumi zai kasa yin tasiri saboda Najeriya za ta iya a cikin ɗan lokaci samun sabbin kasuwanni a Asiya don maye gurbin asarar Amurka da Turai. A hakikanin gaskiya, man Najeriya ya fara ratsa ƙasashen Asiya da Gabas ta Tsakiya, abin da ya rage wa tattalin arzikin ƙasar illa duk da cewa ƙiyayya da adawa a gida suna ƙaruwa. A yankin Afirka, gwamnatoci da dama sun ƙi yanke hulɗa da Najeriya. Maƙota na yammacin Afirka, ko da kuwa ba su gamsu da tsoma bakin sojin Najeriya a Saliyo ba, sun zaɓi yin shiru maimakon goyon bayan Turawan Yamma. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi kira da a yi taka tsantsan. A watan Oktoban 1996, wani mai magana da yawun Ƙungiyar Tarayyar Afirka ya gargaɗi cewa dole ne mu yi taka tsantsan kan ware Najeriya, inda ya fifita tattaunawa fiye da takunkumi. A taƙaice dai, Abacha 'yan uwansa 'yan Afirka sun goya masa baya. A aikace, Najeriya ta ci gaba da riƙe tattalin arzikinta duk da bankunan yamma sun dakatar da bayar da lamuni. Ƙasashe kamar China sun shigo da rancen kuɗi da kwangilolin gina manyan ayyuka. Hanyoyin mota, layukan dogo da sadarwa sun samu taimakon China, yayin da masana'antar mai ta ƙulla yarjejeniyoyi da dama da kamfanonin Asiya. A gida kuma, gwamnati ta tara ɗan kuɗi ta hanyar waɗannan sabbin ƙawance. Zuwa lokacin da Abacha ya rasu a 1998, takunkuman kasuwanci na ƙasashen yamma ba su yi wani tasirin ku zo mu gani ba, yayin da sabbin ƙawancen da aka gina suka tabbatar da ruwan kuɗi na ci gaba da shigowa. Ribar soyayya? Hausawa sun ce ribar soyayya aure. Abacha ya sake cin karo da masoyiyarsa kuma bai yi wata wata ba ya yi gub da ita. Allah ya albarkaci auren nasu da 'ya'ya 10 da kuma gwamman jikoki daga baya. Maryam ba kawai uwar gida bace ta al'ada, ta kafa cibiyoyin jin ƙai, ciki har da wadda daga baya ta zama asibitin ƙasa na Abuja. Soyayyar Abacha da matarsa ta shahara kuma ta zama abin koyi a tsakanin magidanta da dama. Yayin da wannan iyali ke rayuwarsu ta farin ciki, kwatsam sai wani ibtila'i ya auku.
Alo, me ke faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani hatsarin jirgin sama a Kano ya yi sanadiyar mutuwar Ibrahim Abacha, ɗan Abacha na fari, tare da wasu mutane. Iyalan sun rasa ɗa, kuma ƙasa ta shiga alhini. Maryam, mahaifiyar Ibrahim, ta shiga cikin tsananin damuwa da kaɗuwa. Ba a samu kanta ba har sai da ta je Makka ta yi wa ɗan nata addu'a. Bincike dai bai tabbatar da sanadiyar hatsarin jirgin ba, amma wata ƙungiya ta yi ikirarin lahanta jirgin kafin ya tashi, amma dai ba a tabbatar da hakan ba. Wannan ibtila'i mai sauƙi ne, akan abin da ya tunkaro iyalin na Abacha. Wa ya kashe Abacha? Kwatsam ranar 8 ga watan Yunin 1998 'yan Najeriya suka waye gari da mutuwar Abacha. Wasu suna tantamar Abachan da muka sani ko wani daban. Anya ko wannan ba jita-jita ba ce? Duk da ƙarfin ikon da izzar, amma a ce yau babu? Ya kasance gwani a juyin mulki. To waye sai masa juyin mulki? Wasu koko a jikinsu, sai dai ma ƙara imani da suka yi sakamakon tabbatar faɗin nan na Allah, dukkan mai rai mamaci ne, amma dai akwai sababi. To menene ya sanadiyar mutuwar tasa? Guba ce, karuwai ko kuma bugun zuciya? To amma likitansa ya tabbatar da cewa ƙalau yake. To a ina bugun zuciyar ya samu? Ranar ta fara ne kamar yadda aka saba, girmamawa, fitowa da faretin soja da kuma ziyara ta siyasa. Dan gwagwarmayan nan kuma shugaban ƙungiyar 'yantar da Falasɗinu ta PLO, wato Yasir Arafat ne zai ratso Najeriya akan hanyarsa ta zuwa Morocco domin tattaunawa da Janar Abacha. Tawagar ta Abacha ta nufi filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Lagos. Kaico da Abacha ya san me zai faru da bai tafiyar nan ba. Yasir Arafat ya sauka a Abuja, fuskarsa cike da jarumtar gwagwarmaya. Sojoji uku sun tsaya a layi, tamkar duwatsu suna jiran babban baƙo. Janar Sani Abacha ya tsaya cikin shiga ta soja, fuskar da bata saba murmushi ba. An shirya gaisuwa cikin tsari na girmamawa. Cikin ƙwarin gwiwa da kwarjini, Abacha ya mika hannu ya gaisa da Arafat da kuma sauran jami'an tsaronsa. Jim kaɗan bayan kammala gaisawar, yanayin Abacha ya sauya, in ji Hamza Al-Mustapha, wanda yana kallon yadda gaisuwar ke wakana. 'Yan awanni bayan haka, da misalin ƙarfe 6 na yamma, jikin Abacha ya matsa har sai da aka kira likitansa ya zo ya duba shi, ya masa allura sannan kuma ya ba shi shawarar ya ɗan samu hutu. Bayan haka, Abacha kuzarinsa ya dawo, ya kuma ci gaba da aiki kamar yadda ya saba. Kamar komai ya wuce, amma da asubashin washegarin ranar, sai masu tsaron shugaban ƙasa suka ruga a sukwane zuwa gidan Hamza Al-Mustapha, suna cikin ɗimuwa da firgici. Oga yana cikin halin rashin lafiya mai tsanani, suka ce. Al-Mustapha ya ɗan yi jim yana tantama, kuma yana jinjina maganar tasu. A lokaci irin wannan ba komai ba ne abin yarda. A zuciyarsa ya ce, wannan fa na iya zama yunƙurin juyin mulki. Da gaggawa ya ɗauki mataki, ya shirya kansa tamkar mai tunkarar yaƙi. Ya umarci matarsa da ta ci gaba da tattaunawa da sojojin a bakin ƙofa don ta ja hankalinsu. Yayin da shi kuma cikin sanda a ɓoye ya bi wata hanya daban zuwa fadar shugaban ƙasar. A lokacin da ya isa fadar, ya tarar da Abacha a kwance magashiyan, yana numfashi da ƙyar. Da kuma wata kumfa da take fitowa daga bakinsa, idanunsa a rufe, fuskarsa ta yi sanyi. Al-Mustapha ya tsaya da girmamawa. Ba zai yiwu taɓa shi ba, a aikinsu ba a yarda da haka ba, amma wannan lokaci ne na daban ba kamar sauran lokuta ba. Al-Mustapha ya durƙusa dab da Abacha ya ce da ƙarfi, "Mai girma Janar Sani Abacha, don Allah ba ni izini in taɓa ka, in ɗauke ka." Shiru. Sai ya ƙara buga wani mazauni da ke kusa, yana ƙoƙarin tada shi. Har yanzu dai babu wata amsa. Numfashinsa ya yi rauni. Daga nan na gane hatsarin da mai gidan nawa ke ciki ya wuce yadda nake tunani, Al-Mustapha ya faɗa a zuciyarsa. Nan take ya yanke shawarar kiran likitansa, Dr. Wali, wanda cikin mintuna 8 ya ƙaraso wurin. Cikin gaggawa likitan ya daba wa Abacha allura a ƙirji kuma ya ƙara masa wata a wuya, amma shiru, babu wani sauyi. Jikin Abacha ya riga ya yi sanyi. Dr. Wali ya kalli Al-Mustapha cikin nutsuwa yana faɗin, "Janar babu, Janar ya mutu, ba abin da za mu iya yi." Al-Mustapha ya tsaya cak, ya dubi likitan ya ce, "Ka tsaya a nan tare da gawar, bari na koma gida don in shirya wa rikicin da zai taso." Bayan tabbatar da tsaron gidansa, ya dawo fadar shugaban ƙasa cikin gaggawa. Sai ya kira manyan hafsoshin tsaro, gwamnonin soja da wasu tsoffin shugabanni da cewa shugaban ƙasa na so ku haɗu da shi da ƙarfe 9 na safe. Hasken rana ya shigo Aso Rock, amma wannan rana ba ta da haske. Wannan rana ce da ta canza tarihin Najeriya har abada. Fadar Aso Rock ta yi tsit. Annuri ya gushe a fuskar kowa, babu wani hargitsi, babu harbin bindiga, wasu ma na kokwanton. Anya ko shi ne ya mutu? An tabbatar kuwa? Ba da jimawa ba gwamnati ta tabbatar musu da haka, inda ta ce bugun zuciya ne ya sanadiyyar mutuwar shugaban. Amma dai abin ya yi sauƙi a ce bugun zuciya kawai. Me ya jawo bugun zuciyar? Don likitansa ya tabbatar cewa ƙalau yake. Bari mu ga dalilan mutuwar ta Abacha ɗaya bayan ɗaya. A hukumance, hujjar da gwamnati ta fitar kenan, bugun zuciya. To amma me ya jawo bugun zuciyar? Domin kuwa lafiyarsa ƙalau kafin abin ya faru. Bari mu ji ta bakin likitansa, Farfesa Sadiq Wali, akan haka. Farfesa, ya lafiyar Abacha take?
Has been generally healthy, but
Cikin harshen Nasara, Wali ya ce, yana cikin ƙoshin lafiya, amma ya taɓa samun wasu matsalolin lafiya, kuma mun gano menene. Aka ba shi magani ya kuma samu sauƙi. Yanayin aiki ba zai bari na gaya muku matsalolin ba, amma a wannan lokaci ba su shafi zuciya ba.
Had heart-related disease at that time.
An ce da ya raba dare da mata Indiyawa guda uku. Tufa ce aka saka mata guba kuma ya ci daga wannan tufar. Jakadun Amurka da Irish Times sun rawaito labarin, amma babu wata cikakkiyar shaida. Al-Mustapha da Dr. Wali, farfesa a yanzu, su gano ne a yadda Abacha ya rasu, kuma dukkansu sun tabbatar ba su ga mata a tare da shi ba a sanda ya mutu. Hamza Al-Mustapha ya tabbatar da cewa guba ce aka saka masa ta hanyar gaisawa da yi da bakinsa na tawagar Yasir Arafat. To amma ya ɗan fafutukar ƙwatar 'yancin Falasɗinawa zai so kashe Abacha? Yasir Arafat shugaba ne na ƙungiyar 'yantar da Falasɗinawa daga 1969, kuma ya zama shugaban yankin Falasɗinu bayan haka. Ya kasance fitaccen ɗan siyasa a wajen ƙasashen Larabawa da duniya baki ɗaya. Yana da tasiri sosai a harkar ƙasashen waje da rikicin Gabas ta Tsakiya. Amma ba shi bane Al-Mustapha ke zargi da kashe Sani Abacha. Wani jami'in tsaro ne a tawagar ta Arafat wanda ya gaisa da Abacha, daga nan da ya shafa masa guba. Tun daga wannan gaisawar yanayin Abacha ya sauya, in ji Hamza Al-Mustapha. Wasu rahotanni sun ƙara da cewa jami'in tsaron da Al-Mustapha ya ambata wani jami'in leƙen asiri ne na Isra'ila a tsakiyar tawagar Arafat. Jami'in na da ɓoyayyiyar alaƙa da Mossad, hukumar leƙen asiri ta Isra'ila. Duk da haka, babu wata shaida mai tushe daga manyan jaridu ko hukumomin bincike da ke tabbatar da wannan zargi. Kwana 30 da mutuwar Abacha, Abiola ya rasu a yanayi mai kama da na Abacha, yana fitar da kumfa daga baki jim kaɗan bayan kurɓar wani shayi a yayin gana da tawagar jakadun Amurka. A gefe guda, manyan hukumomin ƙasashen waje sun ce akwai tuhumar guba, amma ba su da cikakkiyar hujjar tabbatarwa. Hukumar lafiya ta Najeriya ta bayyana cewa Abacha ya mutu ne saboda bugun zuciya, kuma ba a yi binciken gawa ba. Wannan rashin bincike ya bar ƙofofi ga ruwayoyi da jita-jita su yawa. Wasu rahotanni sun ƙara da cewa yayin da likitan Abacha ya ƙoƙarinsa domin ceto Abacha har abin ya gagara, ya ɗauki jininsa, fitsari har ma da gashinsa domin tabbatar da abin da ya kashe shi. Ba rami mai kawo maganar rami. Rahoton ya ƙara da hakan na nuna cewa mutuwar ta Abacha akwai lauje cikin naɗi. Mr. Wali, ka yarda cewa ba guba Abacha ya ci ba?
It's very difficult to say since we didn't.
Faɗar hakan ba abu ne mai sauƙi, amma abin da zan iya cewa shine gwaje-gwajen da muka yi wa jininsa ya nuna wasu sinadarai masu dama da bugun zuciya ke ƙara yawansu. To muna iya cewa wataƙila bugun zuciyar ne ya yi ajalinsa.
It was a cardiac attack.
Ya yi abokan gaba cikin gida da waje, ya taka 'yan adawa, ya faranta wa talakawa, ya fusata jakadu, ya mulki ƙasa da hannun ƙarfi. Kuma da haka labarin Janar Sani Abacha ya ƙare, ko kuwa bai ƙare ba? To wane ne ya kashe shi? Bugun zuciya da hukuma ta faɗa, 'yan mata Indiyawa ko kuma guba daga Isra'ila? Dukkan labaran sun dace, amma ba guda ɗaya na tabbatarwa. Amma gaskiya ɗaya ce, akwai abubuwan da ba lallai su taɓa bayyana ba, abubuwan da har yau suke ɓoye cikin duhun tarihi. Ku fa, me kuke tunani? Shin Abacha an kashe shi ne ko dai Allah ne ya kira shi? Ku bar mana ra'ayoyinku a ƙasa, kuma kar ku manta ku danna subscribe domin a gaba za mu tona sirrin da duniya ta kasa faɗa.